هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗin mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi, Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi a dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. Karatu mu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun soma karatu a aya ta 153, kuma gare ta za mu tashi. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Karatu mu da ya gabata mun yi bayani a muhimmancin hankuri ga rayuwar ɗan adam, musamman musulmi. Shi wannan addini, addini na haƙuri, domin addini na jarrabawa. Idan ba ka da haƙuri, ba za ka ci ribar duniya ba, balle ta lahira. Don haka ribar duniya da lahira ta taƙaituna ga masu haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri da juriya ga addininka. Allah ya kira ga masu imani. Bayan ya kira sai kuma Allah ya ba su umarni. Allah ya ce: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر. Amara ta'ala mu'minina, Allah Ta'ala ya umarci masu imani bisti'anati ala umurihim dini dunawiyya, su nemi taimako ga al'amuransu na duniya ko da addini, bisabri was sala, su nemi taimakon Allah ya ba su haƙuri, was sala, kuma su tsara wannan sallah da ita ce ginshiƙin addini. Fasabr huwa, shi haƙuri shine habsun nafsi, tsara rai, wa kaffuha amma takaruhu, da kama ranka sai ta yi abin da ba ta so. Kana son hutawa, ka tashi ka cira, ka je ka yi aikin da ya kamata ka yi don ka ci ribar ka ta duniya ko lahira. Ba samun alkhairin duniya ko lahira sai da haƙuri. Shi na ce wa huwa salatul aqsam, Shi hankuri ya kasu kashi uku. Sabruha ala ta'atillahi, ka ba ka wa kanka haƙuri, daure wa Allah da'a. Yin bautar Allah sai da haƙuri, domin ibada ita sai an mutu, baya da lokaci, ba tayam na ba, ba irin wargi ba ne a ce yayi gare shi. Addinin Musulunci in an fara sai an mutu. In ka shekara 50 kana bautar Allah, ta da ɗaya kan mutu a kahiri, duk wannan 50 da kai ba su amfane ka ba. Riba wala tamutunna illa wa antum muslimun. Don haka in an fara addini sai an mutu. Kaga wannan riƙe wannan addini har iyaka ne sai da haƙuri. Sannan ayyuka na masu wahala da a ciki wanda ba su da wahala a zahiri, amma tunda akwai shaidan mai gwada ma wahala da kasala da raganta ka, to abu na wanda yake yana ɗauka sai da haƙuri, musamman ibada badaniya da maliya. Duk abin da zai taɓa jikinka, to wani ana rigima da shi ko zai taɓa kuɗinsa. To duka wayannan ibadodi suna buƙatar haƙuri, sai ka yi haƙuri, ka jure, ka wa Allah ɗa'a hatta yudi haka bayar da wannan ɗa'ar da ka son ka bayar. Wa an ma'asiyatillahi hatta tatrukuha, kuma ka yi haƙuri daga saɓan Allah sai ka bar wannan saɓan. Ran kana shawa saɓan Allah da yake ita rayuwa dama Allah ya gaya mana ƙawace take da shawa. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa. Sai Allah ya jiranta mana nau'uka guda shida wa'anda su ne ɗan adam ka wahala a kansu, kuma da su ne ɗan adam yake shiga kowane irin haɗari na bala'in duniya da yake shiga ya rabu da addinin Allah. To kaga waɗannan abin da aka jarabe ka da shawa a kai, ba ka samun cin nasarar su sai da haƙuri. Tun da rayuwarka na shawa su, to ka kange rayuwarka ta bar saba ma Allah. Shi wawa wanda bai gane ba, aza yake yi wai shi da ka dawo titi yana yawo da 'yan mata ko yana saban Allah, sai ga su ustazu ko ba su gane na ba, wani ustazu ko zama namiji ya hika, amma tsoron Allah na yasa kowa ya kange kai ne saboda ya ci ribar amfaninsa na lahirar da yake buƙata. Allah ka sa mu dace. Wa ala aqdaril mu'lima, haka kai haƙuri akan kaddarorin Allah masu daɗaɗi. Wala tasqituha, kada kai hushi akan su. In an jarabe ka da masiba ta rashin lahiya, ko gare ka ko ga 'ya'yanka ko wane, kada wannan masiba ta taɓa rayuwarka. Kamar da muka yi bayani a karatunmu na shekaran jiya, ita rayuwa ta mai imani sai da wuta, kamar ƙarhe na sai da wuta aka gane na ƙarhe. Idan ana son a cire ma ƙarhe datti, sai an sa wuta, in ya ƙoni sannan a buga, sai da ta tashi. Haka masu imani, in ana son a rere a gane masu imanin gaskiya, sai da jarrabawa. In babu jarrabawa, kowa mai imani ne, amma jarrabawa ita ka sa gane cewa ashe imanin wani kwacin gaba kiki burgar da wani ka cewa Allah ya kawo faɗa, Allah ya kawo jihadi, ashe nan take. Da imani na aka gane masu, da jarrabawa ta gane masu gaskiyar aiki. Don haka sai da haƙuri ga ƙaddarorin Allah. Fasabri huwa al-ma'unatul azima ala kulli amr. Mallace kai haƙuri shine taimakon Allah mai girma ga kowane al'amari. In Allah ya baka haƙuri, to ya taimake ka da babban rabo a rayuwarka ta duniya. Fala sabila li ghayri sabir, duk wani wanda bai da haƙuri, to babu hanyar da zai samu nasara, bai da hanya an yudrikal matlubahu, ya cimma abin da ke nema. Kace kana son kasuwanci amma baka iya jurewa a kasuwa, ba za ka samu kuɗi ba. Kace kana son ilimin, baka jurewa a makaranta, ba za ka samu kuɗin ba a ilimin ba. Duk abin da yake so ka samu sai da haƙuri. Karatu mun cikin na ba labari, inda ka ga wani ɗan mai kuɗi kana hina magana ka cikawa na cin banza, da za ya faɗa maka rigimar da ya sha kamin kuɗin su fara taruwa, sai ka mamaki. Haka duk wani mai daɗin duniya ko na lahirar sai da haƙuri. Don haka haƙuri shine ake cimma komi, wa khususan da'ata shaqa mustamirra, balle ma da'a wadda an mai tsanani kuma wadda abba yau da gobe ba, ba ɗaya rana ba, yi na za a yi iyakar rai. Shi wannan addini duka ayyuka na a cikin zahi, a cikin sanyi, a kiraye ka hayya ala sala, hayya ala fala, ka cire zane ka yi watsi da shi, ka ɗauko ruwa masu sanyi ka makankara wani bi, ka watsa ma jikin ka yi arwala, ka fito ka tasa masallaci. Wannan ga kuma abin gaba inda an ce yau ɗaya na za a yi, gobe ba a komawa sai iyakar rai. An ci gaba da yi na sai ran da aka mutu.
Da sauran ayyuka na komi da ake yi. Don haka shi hankuda a Allah cike take da aiki da wahala kuma da dagewa, kuma ba abu na wanda aka yi kwana guda a bari ba. Fa innaha taftaqartu ashadda al-iftiqar, ita da'ar Allah tana da buƙata mafi tsananin buƙata ila tahammul sab, ga mai bawan Allah ya ɗauki haƙuri, wa tadarru'u murarar shaqqa, da kuma tajarru'u da kwankwadar murarar shaqqa, wahalhalun wahala, dukkan masibar da zaka haɗu da shi ka jure masa. Fa idza lazama sahibu sabru, idan mutum ma'abuci rai ya zumci hankuri, faza bin najah, ya samu babban rabo da samun nasara a cikin rayuwarsa. Allah ka ba mu ita. Wa in raddahu makaru, idan abin da ba ka so ya sa ka bar hankuri, ni wallahi ba wannan wahala, dan wahala nake nika kaza, wani da hai mutai makaranta ce, kai na gaji da nan Allah kullum kai wallahi na gaji, yanzu la nake huta, ga wahala na gaji da ita. To duk lokacin da kace ka bar wahala, to kai kuma fashaqatul an sabr, ka kasa haƙuri akan haƙuri, mulazamata alaiha da zuwa kai ne, lam yudriku shay an baka cima komi naka, duniyar baka samun ta kuma lahira baka samun ta. Wa hasala lahul hurman, sai ya samu abin da zai samu a haramta mi abuwa biyu, bai samu abin da ya kaso ba kuma ga zunubi ya tara inda Allah. Wa kadhalika al ma'siya, haka shi ma saƙon Allah allati tashaddadu dawa'in nafsi, wadda ke da wuya rayuwa ya barta in ya saba, wa nawaziha ilaiha, da hisgar rai da shaidan da suke yi ga dan adam ya saba mu Allah, kaga sai da haƙuri. Wa hiya fi muhammul qadratil abdu, tana ita wannan saban Allah tana daga bagire na cewa akwai kadara na dan adam, qudratul abdu, bawa yana da iko gayi. Ai saban Allah idan muka ce za kana kai zina, ba jayo ka za a yi ba, a'a kana da kaddarar ikon yin ta ko bari. To amma shaidan da rayuwa in suka saba da abu, rayuwa ta saba maka da shi, to bari ne ya gare. Fa hadhihi la yamkinu tarkuha illa bi sabrin azim. Shi saban Allah da shawar rai bai wa dan adam ya bar su sai da abin nan haƙuri wanda a mai girma. Wa kafa sawa'il qalbahu wa nawazi'ha, kuma ya kange rayuwa tai duk abin da ka hisgarta da ƙawace mata wannan abin, ya kange ta bahi wannan abin, kuma zahi na dami lillahi ta'ala, don Allah ta'ala. Fal isti'anatu billahi alal ma'asiyati minha, ka nemi taimakon Allah akan barin saba ma Allah. Fa innaha min fitanil kubar, domin ita sabo fitina ta mai girma da yawa take raba dan adam da kan hayyaci ne ya koma hayyaci na dabba. Idan ya saba ma rai ne tun yana kallon sabon Allah ɗan ƙarami, yana yi ne, yana yi ne, yana yi ne, to waye waye gari ya wuce nan ya kai inda ba sabon Allah ma bai zama ma illa gare ba. To hankuri a kai ne babban aiki na. Wa kadhalika albala'u shaqa, haka musibu masu tsanani, a jarabe ka da rashin lahiya da abin ga da kowa ba su talauci, kullum babu na yi ma yawa, khususan istimrar, balle abin da ya nace ka yi rashin lahiya shekara ɗaya, shekara biyu, da ce ka kai kullum ga kanan cikin rashin lahiya kamar kai dai ka kauce wallah ɗayanan. Wannan jarrabawar an baka ciwo na dan a jarraba ka, ciwo shi ke ibada ne, kai kullum babu sakan da baka da lada har tsawon shekara 2 da kai kana ciwo, babu sakan ɗin da baka da lada a kai, amma ha ana samun wannan abu da haƙuri. Wa hadhihi tada'ufu ma'ahu al-quwwa nafasiyya wa jisdiyya, wanda masiba ta jiki da ta dukiya da bala'uka masu ɓarai suna tasiri ga raunanar da jiki da rayuwa. Tunda kana iya zabara haka waye ba gari ba ka iya zabara, tunda kana iya hitowa haka waye gari a ce na wane ce, to wallahi jikin nan dai ya dan kiya mishi, wani ya jinya. To kaga an fara jiki har kasawa. Fa yujidu muqtadaha, sai a samar da abin da ke hukumtarwa a kai ne. Wa huwa taskhatu, sai ka dawo kana hushi, kai kaga Allah ba ya son ka, kai kaga Allah ya maka za. Fa in lam yuqawimha sahibuha bi sabri lillah, in mai wannan rayuwar bai yi tsaye na yi tsayin daka ba da yan hankuri ga kare rayuwa ta don haƙuri don Allah.
To sai ya dawo yana hushi, yana gaba, yana faɗa da wa? Da mahalicinsa. Shi kuma aikin Allah gagara misali. Dan kaƙi hankuri, Allah bai sace ce to tun da bai yi hankuri ba, don Allah ku bari, don Allah a zauna bai don a zauna lahiya. Ba ruwan Allah. Rashin hankurin ka bai sa Allah ya ɗauki kadarar da ya jarabe ka. Sai lokaci yayi. In ka yi hankuri ka ci riba, in ba ka yi hankuri ka yi hasara. Sai ka samu haƙuri wa tawakkul ilaihi, da dogara ga Allah, wal laja'u ilaihi, da kuma laɓewa zuwa ga Allah, wa iftiqari lahu ala dawam, kuma kana da buƙatuwa ga Allah. Wannan ciwon da kaka fama da shi, Allah ya sa ka zama kafara. Allah ya sa abin da a ciki ka samu ribar da a ciki. Allah ya sa ba ibada banza ta haka ba. Allah ya sa wannan ciwo ya zama maka ibada da karkarar laifukanka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Fa alimta anna sabra, ka san daga zuciya ka cewa hankuri muhtajin ilaihi al-abdu, bawa ana da buƙatuwa gare shi, bal mutarrun ilaihi fi kulli hal, ana buƙata bawa ya zama mai hankuri ga kowane irin hali min al-ahwali, na halayen rayuwa. Kana cikin ni'ima sai da haƙuri, kana cikin ciwon ma sai da haƙuri, kana da mulki sai da haƙuri, kana talaka sai da haƙuri, kana da tsiya sai da haƙuri, komi gare ka sai an gama da haƙuri. Wali hadha amara Allah ta'ala bihi, don haka Allah ta'ala ya yi umarni da yin sa. Wa akhbara annahu, kuma Allah sai ba mu labari shi Allah ma asabirin, yana tare da masu hankuri. Allah ka zanta da mu. Ma kana sabrun lahu hulqan, dukkan wanda ya kasance haƙuri shine ɗabi'arsa, wa sifatin, kuma ita ce siffarsa, wa malakatan, kuma ita ce abin da ya mallaka. To ba ma'unatihi wa tawfiqihi, yana cikin taimakon Allah da dacewa ga ayyukansa, wa tasdidi, daidai ta ga al'amarin ƙwarai. Fa hanat alaihim bidhalika al-mashaqqa wal makarih, dukkan wanda Allah ya ba wannan ganima da wannan dacewa, sai dukkan wani al'amari mai wuya ya sawaka gare shi, dukkan wani abin da ba a so ya sawaka gare, bai ganin wahala te. Wasu hala alaihi kullu azim, dukkan wani abu mai girma ya zama mai sauƙi gare shi. Cika jama'a, ya ji wai wane yanzu ga kowa na can na kwana, ka ji ya zuwa sallah, ka san ladanni Allah ya ba su aljanna, Allah ya ba mu iko. Sanda kana kwana, kai da kanka ka san dai an ga aiki, kana kwana hansari kana ɗauka ta, sai ka ji wani ya baro gida ne ya yi kusancin kilomita 1, ya tattako ya buɗe masallaci. Kai wannan lokaci an ka ce ka buɗe ɗaya ka hito gidanka, ganin ka kashe kaza ai. Shi ya ratsa daji ya zo gidansa, ya baro gidansa ya shigo masallaci ya kira na ɗaya, kuma ya tsaya ya kama wani, ya kama shara, wani ya kama gyara masallaci, ya kama aikace aikace, har a samu ai kira na biyu, mutane sai to ai sallah da shiya. Kuma in an ka tashi ba za a bari ladan ɗin ga shi rihi, shi kashe wuta, shi gyara ce ni, shi gyara ce ni. In ɗaya rana ya mistake ya tahiya ta yi bai rihe ba, ce ah, wai ina wane, ka gani ko yanzu ana ganin kasawa ta yi. Kai kana gidan hakwancinka, sai an gama komi ga hito. Kaga wanga aiki sai da haƙuri, dacewa daga Allah. Allah ka ba mu shi. To wanda Allah ya ba haƙuri da jiya, sai ga wanga al'amari sai sauƙi na gare. Wa zalat amhu kullu su'uba, dukkan wata wahala da aga aikin da mai ganin wahala ta yi. Wa hadhihi al-ma'iyyatul khassa, wannan cewa da Allah yana tare masu imani, ma'iyata take ta masu haƙuri, ma'iyata ke bantatta. Allah yana tare da haƙuri da keɓance, ta kadari muhabbatihi wa ma'unatihi, tana hukumtawa Allah yana son wa'annan bayansa, kuma yana son yana taimakonsa, wa nasarihi, da ba da nasara kansu, wa qurbihi, da zaman su kusa ga Allah. Wa hadhihi munqabatul azima lisabirin, wani matsayi na mai girma ga masu hankuri. Allah ka samu cikin su. Walau lam yakun lisabirin fadilatin illa annahum fazu bi hadhihi al-ma'iyyata, da masu haƙuri ba su samu wani rabo ba sai a ce suna tare da wannan ma'iyya min Allah, daga Allah, lakafa biha fadalan wa sharafan. Ai wannan ya isa daraja da kuma ɗaukaka, a ce kana tare da Allah, Allah tare da kaya, saboda wannan aikin da kawa Allah ya ishe kaɗai kai godiya ga Allah, Allah ya baka aiki da ƙwarai. Wa amma al-ma'iyyatul amma ma'iyya wadda Allah ke yi ga baki ɗaya ga bayunsa, fa hiya ma'iyyatul ilmi wal qudra. Allah yana tare da kowa ga bayu ne na ƙwarai da mugu, da ilimin Allah da iko a kansa. Kama fi qauli ta'ala, kamar da Allah ke cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da duk inda kuke.
Wa hazihi al-ammatu lil khalqi, wannan ma'iyata ga dukkan halittun Allah. Ala bi isti'anati bi sabri, sai Allah ta'ala kuma ya ce ku nemi taimakon Allah da sallah. Wannan sallar da muke bayarwa dare da yini, wannan sallar da ake yi kullum sahiya a sawawu biyar, ku nemi taimakon Allah. In babu taimakon Allah, sallolin ga guda biyar ba ka iya samu, sai ga an baka aiki. Diba wani dan wahala, ana kiran sallah, in an ga ta da sallah nan ga yayi gaba, in an ga ta so ta shi ko yayi gaba, sai yayi minti 30 hina yawo cikin shiya, saboda bai iya sallah ga kun bai zama a gane bai sallah. Yawo ne ya ma sallah wahala, saboda ba a mai rabon gata ba. Sannan kuma yin sallar sai ka nemi taimakon Allah ka yi ta yadda shari'a ka so.
Na'am.
Ba ka kama ta ɗaya ba, kana sallar baban giwa, kana sallah ɗaya saƙwallo saƙwallo, wannan baya da sallah. Sai ka yi sallah shar'iyyan, sallah yadda shari'a ta ce a yi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mana: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar da ina yi sallah. Bi ma'ana, dukkan lokacin da kai kabbar harama a rayuwarka na ƙudurta ma wanga aiki haka manzon Allah iri ne. Tun daga kabbar harama haka sallami. Don gida Sheikh Albani da ya littafin sallah, sifatu salatin nabi, sai ce min at-takbir ila taslim.
Na'am.
Tun daga kabbar har sallamewa. A lokacin da kaka ruku'i, kana gwargwadon ikonka irin siffar da annabi ya ba su ga ruku'i, ba yadda kaka so ba, ba yadda kaga dama ba. Sanda kake zama, sanda kake tahiya, sanda kake sujada, sanda kake tasowa, kana kiyastawa gwargwado irin haka na annabi yayi. Amma kai da kanka wani kai kasan ba sallar annabi ta kai ba, shi ya sani ba ta annabi ta kai ba, shi dai yana dukawa dai a ce ya ruku'i huɗu, ya ruku'i biyu, ya ruku'i sujada, ruku'i huɗu ga masu azhar ko kawai haka na haka buga dai a je ce yayi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ba ka gane dukkaninmu da limamanmu da mu mamu, dukkaninmu ba mu tare da annabi, wallahi da yawan mu. To yanzu misali, duk sallar da an ka bayyanawa ka hajjin, sai ka gaje a magariba da an ka ce mustahabi na a ja ma ƙananan surori da an ka hiso. To wani in zai bayyana ma sai ka ja maka ɗaya sabbi ko kuma alam na sharaha ko wuce ma nan wani ja maka. Amma inda zai azhar, inda zai azhar bai minti 2 bai sallame ku ba, saboda ita ba a ji abin da ka faɗi. Za ka ga liman ga karatun Fatiha a bayyane sai ka matsu bai gama Fatiha ba ita ɗai. Amma in ana karatu a asirce, kahin ka ce siratal lazina, shi ya ce har ya ƙare ya yi ruku'i. In ka yi wasa ya taso, wallahi rabin Fatiha ba kai ya ƙare shi. Tsakanin da Allah Fatiha ka ko da ya take da abin ga. Eh, Allah da ya ce ku karanci Qur'ani bai ce banda asirta da bayyana ba suna da manci ba. Waratil Qur'ani, Allah ya ce tartila. A reri Qur'ani da halin bayyanawa da halin asirtawa, rera Qur'ani akai. To mutumin da ya zo magariba ya share muku minti 15 ko 20 yana muku magariba, amma a zahar ya gaza minti 2, don Allah sallar annabi ta haka yi a cikin salloli wacce ta ko ce yawa? Eh, yawa ta dai mutum tun da ikhtilafal ulama. Sallah ta azur ta ko ce yawa, saboda ita adda mustahabbi a ja dogayen surori cikinta kamar asuba, sannan raka huɗu ta. Amma asha'i ba ta da dogayen surori ga mustahabi da matsakaita an ka ce a ja, kuma huɗu ta ita ma. To amma azur ɗin wani ita ga ta ko ce sallah yawa, ba ta minti 5 ya gama ta, tunda duk karatun ta asirce na. Amma mangariba sai kun ji wallahi kun gaji, saboda ana rera Qur'ani alaran mana alaran ma kai ana ka aje sallah ka wurin qira'a. Allah ta'ala ya sa mu gane. Kurakurai suna nan da yawa, da limaman da malaman da kowa jabgawa ya kai. To in za ka sallah ka nemi taimakon Allah, ka kiyasta sallah ka ko ina haka aiki nanan ga haka annabi ya ce ai nanan ga kana irin aikin gwargwado gwargwadon kimantawa ka 100% sai Allah. Amma dai ga abin da ka jiya ko ka karanta nanan ga kana yi na daidai iyawa kai da annabi ya ce ai, amma ba kana yadda ka ga dama ba. Sallar Khallad Da ya shigo masallacin manzon Allah ya ce bai yi sallah ba, farji fa salli fa innaka lam tusalli, har sa uku. Ta yi sallah wani wallahi su 15. Kuma amma annabi ce fa innaka lam tusalli, ko sallah ba kai ba, ba ma sallar ka ta ɓaci ba, ba kama yi ba, don ba a yi ta yadda shari'a ta ce a yi ba. To haka dukkan mai sallah ba yadda shari'a ta ce a yi ba, bai yi sallah ba. Allah ta'ala ya samu gane. To ka nemi taimakon Allah. Allah ya umarce mu da taimakon Allah ga sallah. Li'anna salata hiya imaduddin, domin sallah ita ce ginshiƙin addini. Wa nurul mu'minin, ita ce hasken masu imani. Wa hiya silatul bainal abdi wa bainar rabbih, ita ce sila sadarwa tsakanin bawa da ubangijinsa. Fa idza kana salatul abdu salatul kamila, idan sallar bawa ta kasance cikakka, mujtami'aha fiha min lawazim fiha ma yusinnu, an tattara dukkan abin da an kai an lazamci cikinta na sunna. Wa hasala fiha hudurul qalb, kuma zuciyarka na halarto ma da girman Allah da ayyukan da kaka aikatawa, haka Allah ka son a yi shi, ba zuciyarka daban ba kana sallah daban. Wa huwa alladhi huwa labbuha fasara al-abdu idza dakhala fiha, wanda abin da an zuciya wannan sallah in bawa ya shiga cikinta, ita shahada dukhuluhu ala rabbih, rai ne na gwada mai gashi ga Allah. Yanzu da Allah yaka magana, almusalli yunaji rabbahu. Yanzu da Allah ko ciyaman local government kana zuwa ne ka ce mai girma ciyaman, in kada mana aiki, kai mana aiki, titi mu ya lalace, don Allah da raina wayo. Kana fara haka sai ka fara kakan murya, Allah ya taimaki mai girma ciyaman, wane ne duk kai taime yabo. To ubangijin kana ka san ka gana da shi ya Fatiha tun daga cikinta yabo da girmamawa na ga ubangijin ka za ka yi, sannan ka yi fadanci garai, sannan a ƙarshe ka nemi taimakon Allah garai, ka roƙi Allah a cikin Fatiha. Ko idan ka zo kana Allah lam gale magal malalina amin, to me kace da Allah? Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa wuqufuhu, kasancewa kuma ka halarta rayuwa kana tsayana baina dai ga ka ga Allah. Mawqifal abdul khadimun muta'addib, irin tsayuwar yadda bawa mai ladabi, bawan da ka ɗauko mai ma hidima ya zo gaban kala, bawa yana da ladabi, in ka kiraye shi ladabin bawa, kai ka sayo bawanka don shi ma hidima, kuma bawan ga da ladabi kuma yana iya hidimar, in ya zo inda kake kana son ka bashi magana ko kana son shi yana son ya faɗa maka magana, ya nema da gaggawa. To irin yadda bawan da ka sayo a kasuwa ba zai ma magana da gaggawa yana da ladabi, to haka ya kamata ka wa ubangijinka, don kai zaman bautar ga Allah ba ta kwantuwa, amma wancan ba yana kwantuwa gare ka. Mutadaran likulli ma yaquluhu wa ma yaf'aluhu, zuciyarka na halarto ma duk abin da kaka faɗa da abin da ka aikatawa. Sanda kana cewa Allahu Akbar, zuciyarka na gwada maka Allah nan girma gare. Sanda kana cewa subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, zuciyarka na gwada maka Allah yana da girman. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, zuciyarka na gwada maka girman Allah. Sanda kai ruku'i nan kana faɗa maka sujjada, ruku'in da kake farilla ne, ana buƙatar natsuwa da cikawa shi aka kammala ruku'inka, ba a azaɗe a taso ba. Sanda kai sujjada, zuciyarka na gwada ma ina aka aje ƙafafunka, ina aka aje hannayenka, kuma yanzu ga ka ga Allah kana kai mai kukanka da buƙatunka. Mustagarikan bi munajati rabbihi, ka duce hankalinka ya bace wurin ganawa da Allah, sai ka mance da wai mi kaka yi. Ka yi roƙoƙin Allah amma da ka aza wai wani subhanallahi uku ɗin da sun an ragaye har da su bai iyawa. Subhanallahi azim, subhanallahi azim su uku har da su bai iyawa, ya dai ɗoga ɗaya taso. To ka nuce wurin ganawa da Allah wa du'ahi da roƙonsa. La jarama anna hadha salah, hadhihi salah, babu ko jayawa irin wannan sallah, min akbar ma'unati ala jami'il umuri, ita ce an mafi girman ka samu taimakon Allah akan dukkan al'amuranka. Fa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ka sani ita sallah tana hani da alfasha da munkarin abu. Amma mai halal ce maka mi bi sababil khushu'i fiha, sai akwai tsoron Allah cikin ta taka hada ka ga waɗannan abubuwa. Dai yana da ba mu sallah da tsoron Allah, Ba munkari da alfasha ba, ko ne irin ka ba ada mun haɗa mishi. Allah ya sauƙa mana. Wali anna hadha al-fudur alladhi yakunu fi salah, irin wannan halartowa ga zuciyarka ga Allah ita ce ake buƙata cikin sallarka. Yujibu bil abdin, wadda ka wajabta ma ga bawa, fi qalbihi, ga zuciya ta, wasfan, kana siffanta aikin annabi cikin sallarka da girman Allah gare ka, wada'iyan, kana mai roƙon Allah, ya da'uhu, kana roƙon Allah, ila tisali awamirihi, zuwa ga saduwa ga umarnin rabbihi, ubangijinsa. Ba kawai ɗaga ka nan ba, washtinabin nawahi, kana nisanta duk hanan Allah a cikin wannan sallah taka da ayyukanka. Wa hadhihi salatu allati amara Allah, ita wagga sallah ita ce Allah ya umarci a yi ta. Allah ya sa haka muka yi sallar mu. To kuma ita ce an yasta'ina biha ala kulli shay'in, bawa ya nemi taimakon Allah akan ta ga kowane al'amari nashi. Allah ka ba mu taimakon ka. Allah ya ce:
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake kira ga masu imani ga al'amarin wannan addini, kuma daga cikinsa akwai jihadi. Al'amari na mai tsada domin ba da rayuwa ce da dukiya. Shi jihadi sai da kowane ka ba da rayuwarka, kuma kana iya rasa rayuwarka can, sannan kuma ka sa dukiyarka, sai da dukiya aka zuwa jihadi. To Allah yana kira ga masu imani waɗanda suka tafi jihadi, Allah ya karɓi rayukansu. Kada ku taɓa cewa ne ya mutu. Allah ya yi musu rayuwa ta dindindin wadda ba ta da mutuwa har abada. Allah ta'ala ce: wala taqulu, kar ku ambata, kar ku sake cewa liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, ga waɗanda aka kashe wurin Allah, yaƙin Allah, matattu na. Wannan Allah ya hana masu imani ga wanda ya mutu wurin jihadi a cewa ne ya mutu. Bal ahya'un, Allah ce kai waɗannan ai rayi ne, walakin la tash'urun, ba ku san halin da suka ciki ba na ni'ima da natsuwa da kwanciyar hankali, da ka nemi kai ma ka mutu wurin shahadar nan. Lamma zakara tabaraka wa ta'ala, sanda Allah ya ambata mana, amara bi isti'anati bi sabri, ku nemi taimakon Allah da haƙuri, ala jami'il ahwali, ga dukkan halayenku. Zakarna muzatan mimma yasta'ana bi sabr alaihi, sai Allah ya ƙara mana ba mu wani tsari wanda ka ƙara taimaka ma bawa ga haƙuri akan ibada Allah. Wa huwa al-jihad fi sabilihi, yin jihadi don Allah. Ka fuskanci arni, shi fuskance ka da kibiya ta da kibiya ka, shina baɗar ran kana baɗar ne, aiki na sai da haƙuri. Shi wannan jihadi huwa afdal da'atul badaniyya, ita ce mafi girman ibada ta jiki. Wa ashaqquha ala nufus, kuma ita ce ibada wata kowace wahala gare. Limashaqqati fi nafsihi, dan wahalar da gare ta ga ranka. Wala kaunihi mu'addiyan lil qatl, kuma jihadi yana kai ka ga zuwa ga rasa rayuwarka, ka mutu can. Wa adamul haya, da rashin rayuwa. Allati inna ma yurgabu ragibuna fi hadhihi haya, wadda wannan rayuwa makwaɗaita idan suka son su samu. Duk rayuwar da suka buɗa da abin da suke handama da babake ne da gabas da yamma da kudu da arewa da suka tare ko ina don dai su ji daɗin wa rayuwa ta duniya ta suka wa ga faɗa. To kai ko mai jihadi, rayuwar ga taka son ka rasa ta don dai addinin Allah ya tsaye. Lihusulil hayatin wala wazimiha, don suna ƙoƙarin su samu rayuwa da abin da lafiyar su taka ne. Fa kulli ma yatasifuna bihi, dukkan abin da aka sanatuwa gare, fa innahu yas'alaha, su masu baɗar duniya suna aiki da danta. Wa dafi lima yadadduha, kuma suna faɗa da tunkuɗe duk abin da ake shewa ga rayuwa. Wa min al ma'lum, abin da mun ka sani, annal muhabbubin, dukkan mai son abu, in kana son abu na ƙwarai, so na ƙwarai, la yatrukuhu aqilu, hankali bai barin illa muhabbubin ala a'la minhu wa azamu. Ba ka barin abin da ka so sai da abin da ka ga cewa wannan abin ya hanga muhimmanci. Ba za ka iya ba da naira 100,000 ba a ɗauko ma dunkulen laka a miƙa maka, don kaya da 100,000 ya hami ya dunkulen laka. Yayin da ka je ka auri mace, tunda kana son ta, ka yarda da kuɗin ka, matar su kuɗin gare ka, aka ce masa sadakin ta 100,000, mi za ka yi? Miƙawa za ka yi. Kenan ka yarda da matar ta haimi ta hai 100,000 gare ka. To shi mai hankali duka inda ya je, in zai ba da abu, yana ba da abin da yaka ganin in zai ansa wancan ya gare.
To duk wanda ya ɗauki rayuwa ta ya miƙa don a kashe ta, to ya yarda abin da zai ka faɗa ga wannan rayuwa ya yi abin da ya yi rayuwa gare muhimmanci. Allah ta'ala ya sa mu gane. Fa habara ta'ala, sai Allah yake ba mu labari, anna man qutila fi sabili, dukkan wanda aka kashe don Allah, bi an qatala fi sabilillah, ya hita yaƙi don Allah, litakuni kalimatullahi al-ulya, ya hita don kalmar Allah da kasance madaukakiya, wa dinihi zahira, don addinin Allah zai rinjaye, la li ghairi zalika min aghrad, bai hita don wata buƙata in ba haka ba, fa innahu lam yufituhu al-hayatul mahbuba, ai rayuwa ta da ya rasa bata kuce mai ba. Bal hasala lahu al-hayatul a'zam, ya samu rayuwa mafi girman rayuwa, wa akmalu, mafi kamalar rayuwa, mimma tazunnuna wa tahsibuna, dukkan abin da kuka samun rayuwa na ni'ima na duniya ga ba ku kai ba ga abin da ya tabbata shi ya samu na lahira. Fa shuhada, wa'anda suka mutu suka yi shahada, Allah ce ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayuna a wajen Allah yana azurta su, ci da sha ba su rasa shi ba. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna masu farin ciki da nishadi da jin daɗin rayuwa ga abin da Allah ya ba su na falalatai. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, har ma bushara suka kai, Allah ya kawo wani gidan ga wanda duk ya shahada, to ba ɗaya yake yan uwa ne da ya bari duniya, wagga hanya da ta kawo shi wanga ni'ima, Allah ya sa nan zai bi wannan zai tahowa. Wa'anda sun ka baro min khalfin ta bayan su suna cewa kai ku da duniya ku ba tsoro, Allah ta khafu wala tahzanu, Allah ta khafu alaihim, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kada ku ji tsoro ga inda za kuna, kuma kada ku yi bakin ciki ga duniya za ku bari. Ku zo abin da Allah ya tanda muku ya yi ƙarfin abin da za ku ka bari duniya ku. Wa yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna masu bishara ga ni'ima daga Allah da ya ba su, wa fadalin da falalate, wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, Allah bai tozarta ladan masu aiki. Muminai dukkan aikin da suka wa Allah qalilan wa kathiran, Allah ya tattara su ran kiyama sai sun ga kowane gaban su. Allah ka ba mu wannan imani. Fa hal a'zamu min hadhihi haya, akwai girman rayuwa kamar irin wannan rayuwa mutadammanatu lil qurbi min Allah, wanda ga ka ga Allah, wa tamta'un bi rizqihi badani, kuma ana azta ka da arzikin Allah na jikinka, fil ma'kulati wal mashrubat, kana cin arzikin Allah, ka sha arzikin Allah allazi za mai daɗi, ba wanga ba wani tuwo da haka ci duniya kai dai a ci ina ka a rayu ka a mutu, sai an rufe fuska, sai an rufe ido a haɗa loma. Ga arzikin Allah tana jiran ka tsaya kana wahala nan duniya, amma ga da haka nan ka tankwarawa, kai ka san kowace tuwon tarce da miyar kuka an dai ci wallahi. Ka san tuwon tarce, a bige tuwon gero haka nan, a tattartsa shi haka nan, a yi shi haka nan, a tuka bai ko bu kware bai ba. Eh, a to ko wani tuwon dawa ka ci, ai ka san dai babu in bai da miyar kware, ai dai a ci dai. Kai wata ko miya ka sha ta wani kaga san ba miya ta ka sha ba, amma kuma haka aka run shi ido ana sha. Wa rizqul ruhi, kuma an ki masu arziki na ruhi, wa huwa al-farhu, shine farin ciki, wa huwa istibsharan, kuma suna masu bishara, wa zawali kulli khawfin wa hazanin, kuma an gusa musu kowane irin tsoro da bakin ciki. Kai ko fa da annan duniya ko arziki gare ka, ga tsoro ga bakin ciki, har dai wanga zamani namu yi kowa fargaba yake, mai abin fargaba, talaka ma fargaba. Allah ka sauƙa mana ka babu kwanciyar hankali. Wa hadhihi hayatul barzakhiyya, wannan fa rayuwa ta ta barzakhu ba su ko kai aljanna ba, suna cikin ba suke wannan rayuwa. Akmalu min hayatid dunya, ta hai kammala da haɗuwa bisa ga rayuwar duniya. Bal qad akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya ba da labari, annal arwaha shuhada, rayukan sun kai shahada, fi ajwafi tuyur, suna cikin balukotan tsuntsaye, khudra, kore kore, taradul anhar janna, suna gangarawa tafkin aljanna nan suka shan ruwa da rayukansu. Wa ta'kulu min thimariha, suna ci 'ya'yan itacen da ke cikin aljanna. Wa ta'awi ila qanadil mu'allaqa bil arshi, in suka gama cin abinci da shan ruwan aljanna su dawo ga waɗansu abin nan gwalagwalai da an kalaka daga al'arshin Allah suka rataye nan, suka zuwa su kwanta suna hutawa ƙarƙashin al'arshin Allah.
Cikin kabari.
Wanda a cikin kabarin ka haimu can aljanna din. Allah ka kai mu wannan gida. Wa fi hadhihi al-aya azima, wa fi hadhihi al-aya, cikin wannan aya, a'azamu hath ala al-jihad fi sabilillah, akwai mafi girman zaburarwa ga bayi su zan yin jihadi don Allah, don wannan addinin Allah ya dagu. Yi babban jihadin mu, babban abin da ya rage mana ga hannun jihadi, a je a karanci addinin Allah, kuma a karanta da ba da yin jihadi ba a kashe ba, a mayar da anni hida musulunci. Alhamdulillah, gwargwadon hali ana nan ana ƙoƙari, za ka samu suna ƙoƙari, amma dai ƙoƙarin ya kasa. Bai kamata ga abin da ka faruwa ba. Ba yabo ba kuma ba suka ba. Galibi masu ilimi suna ƙoƙarin ga jihadi na karantarwa da yawo da wa'azi ƙauye da birni, amma inda kasa take ga masu kuɗin. Ko kuna son a kwaje wurin jihadi, bai yiwuwa ku adda ku samu, ku masu ilimi, kuna adda ilimi, ku adda kuɗin. Allah bai raba ni'ima haka nan. Ga ku da ilimi ba kuɗi. To su ko masu kuɗi su bayar da kayan aiki, ku ku tsara dokar Allah, ku je ku yi aiki. Kar ku zama maciya amana irin waɗanda Sardauna ya aika a lokacinsa, suka je Benue, suka je abin nan, Nasarawa, Adamawa, Taraba, ina Sardauna ya aika su, su je su mayar da waɗannan arna musulmi. Sai suka je suka ɗora aza musu haraji. Ba za ka musulunta sai ka ba su rago, ka ba su riga, ka ba da kuɗi, ka in ɗa 10 gare ko ba su ‘yan haka nan. Sai aka wayi gari kana son musulunci amma baka da kuɗin za ka bayarwa, baka da kuɗin shiga tai. Shi uba ne ba san ko ne ba su an kawai addinin gaba. Damfara kawai. Wannan ana cikin hakan ga sai mission suka shigo. Suka ba da sutura suna mai da su kahirai. Ka faɗo ka faɗa. Allah ya sauƙa mana. Da Allah bai jere mu da ɗan ƙasƙantar mutane ba da suka ci amana, da yanzu arewa kashi 90 har da ɗigogga duk musulmi ne. To yau jiya an samu Sardauna, amma aka rasa malamai. Yau ko akwai malama amma an rasa Sardauna.
Na'am.
Waɗanga 'yan siyasa namu ba ka gane suna da kuɗi, akwai kuɗi darajar ɗin gwamnati, sai in suna da buƙata da kowa. Ji yadda ake ɗora tonton kuɗi a kwanukan nan, ana rabon dukkan delegate a sai miliyan 10 delegate ɗaya. Kuma musulmi ne da su aka harka gaba. Ka ji yadda an ka sai fam miliyan 100 100 aka haɗa, kuma duk wannan fam ɗin da aka tara mu, kowa ya shaida mutum guda na zai tsayawa. Duka waɗannan kuɗaɗe akwai su, amma ba Sardauna. Gwamnatocin jihohi ba za su iya ba da tallahi ba a shiga a ƙauyuka ana mai da su musulmi. Idan jiha ka kai ta musulmi ce, ka zan Sardauna, ku bayar da taku gudunmawa a shiga jihohin da ba na musulmi ba, a mai da su musulmi muna. Wannan bala'i da fargaba da muke ciki, in suna musulunta yau da gobe za mu wayi gari mun ƙara rage fargaba ɗin. Amma ba a iya, babu wannan gudunmuwar. Allah shi gafarta masa. Sai mugun zato. Kai malaman nan wallahi ba su wa da niyya tsakani da Allah.
Na'am.
Duk wanda ya tenuwa guda suka shiga suka dawo aka gano ba da gaske kai ba, a canza a ɗauki wasu. Domin mugu bai hana a ce a barwa Allah aiki. Amma sai aka dawo aka aji. To addinin Allah yana buƙata ga wanga jihadi na yau da a gare mu, wannan karatu a je a san addinin Allah, kuma a ɗauki wannan karatu a shiga ƙauyuka irin da babu saƙon Allah a kai musu. Allah ta sauƙa mana, Allah ya sa mu gane. Ba a kuma wannan aiki sai da dukiya. Don ko ka ce za ka hita wurin jihadi, imi za ka bar iyalinka ba ka da shi. Duniya ga tsadar ta yawa, rayuwar da ba irin ta yanzu ta ba. Da manoma na in ka noma ban shekara ka ajiye iyalinka, to yanzu sai kullum sai an hita a samu a bubbuga a samu na cewa ne. Sannan kai mi za ka riƙa ka tafi. Sannan su waɗanda arnan suna da buƙata yadda ake zuwa ana mai da su kiristoci a ba su kyauta. Suna da buƙata in kuka je kun kira su ga addini, ku cire tufafi ku watsa musu, ku ba su kuɗi, ku ba su wani abu, ko dai bai kai nasu ba waɗancan ba, su ga ana ɗan wani abu wanda ka iya jawo hankalin wani. Ko jiya sanda mutane na nan akwai mutane lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin ga sai da kuɗi wani ya shigo shi wallahi.
Balle yanzu. Da yanzu da ko ɗanka ya yadda in baka da kuɗi kai ka ba ka saki ɗanka ba ɗanka na ba. Ina zan ɗanka? Ɗanka na ga suna da kuma hukunci. Amma in yanzu mai kuɗi sa kuɗi sa aiki kai ka sa aiki nawa za shi? To ka ɗanka na? A? Allah ya samu ƙamuna. To a jiya akwai wannan? Jiya ba wannan.
Komi ya gaci, komi ya
Old man. Daddy ko? To ka jiya. Allah ya sauka mana. To akwai buƙata wannan abin a yau a samu wannan jihadi a shiga mai shi. Ya mun ka aje. Falau sha'ira ibadun bima lil muqtilina, da mutane sun san abin da bayi sun san abin da an ga masu yi wannan kashe wurin jihadi fi sabilillah na wajen Allah min thawabi na sakayya, lam yatakhallaf anhu ahadin, da babu wanda ka yadda shi fashi ga mai mutu wurin jihadi ba, kowa sai ya mutu wurin jihadi. Wa afata ujurul azim, da samuwar rabo mai girma wa ganaim da ganimomi. Lam la yakunu kadhalika, in ba dan haka ba da Allah ta'ala kada qala yake ce ishtari minal mu'minina anfusahum, Allah ya sayar da masu imani. Kaga wanga ciniki ku babbana mai cinikin Allah da zai sai da mi ya sayi rayukan ku ya sayi. Duk abin da aka ce ka ba da ranka a baka shiya, ko ba Allah na ba ka san babban abu na. Ka ba da ranka a baka abin da aga Allah da shi Allah ka ciniki. Wa amwalakum da dukiyoyinku, bi anna lahum janna. Allah ya musu alƙawalin su bayar da ransu da dukiyarsu, Allah ya ba su aljanna. To haka in ana son aljanna Allah, masu kuɗi a hida dukiya a taimaki addinin Allah, a tura masu iya wa'azi da karantarwa su shiga ƙauyuka da birane su je su kai addinin Allah. Wanda bai gane bai gane, wani wuri ma ga ilimin addinin amma ba ilimin addinin, sai a wayi gari ana bauta Allah da jahilci. Yuqatiluna fi sabilillah, suna wannan jihadi don daga addinin Allah. Wa yuqtaluna, su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su. Fallahu laula kana lil insani alfun, fa wallahi na rantsi da Allah, law kana lil insani alfu nafsin, da rai hina da rai, mutum na da rai 1000, ta zahaba nafsan fa nafsan fi sabilillah, da sai ya ba da ran nan 1000 ɗaya bayan ɗaya, a kashe wanga, wanga ya zo a kashe wanga, duk sai ya ƙare wurin wannan jihadi don Allah. In ka san abin da Allah ta da lam yakun aziman fi janib hadhihi al-azimati al-ajr al-azim, da ranka bai zama wani abu mai girma ba a ɓangaren wannan lada mai girma. Wali hadha la yatamanni shuhada'a, don haka shahidai ba su neman ba da ma ayyanu abin sun gani min thawabillahi na sa kai ya Allah wasu jaza'i da kyakkyawan sakamakon Allah, ba su neman komi illa an yaraddu ila duniya, ba su buƙatar su dawo zuwa ga duniya, hatta yuqtalu, ba su neman komi sai a maida su ila duniya zuwa ga duniya, hatta yuqtalu fi sabilihi, su sake yaƙi don Allah maratan ba'da marra, ana dawo da su duniya a kashe su, su koma kashe su, koma zuwa lahira, a koma mai da su duniya, a koma su da sun faɗi haka nan. Wa fi hadhihi aya, cikin wannan aya, dalilun ala na'imul barzakhiyya, akwai gwada mana bayanin cewa lalle dalili akan akwai rayuwa ta barzahu, wa azabihi, da kuma azaba ta barzahu a kabari, kama takasarat bidhalika nusus, kamar da lallai suka yawatu akan wannan. Allah ka ba mu iko, ka ba mu jihadi don sa. Akwai wani jihadi da ƙungiyar Izala ta ƙasa ka talla na dukiya wanda muka yi kowace shekara na fatun layya, wanda duk wanda ka bibiya kafafen labarai ya ga ayyukan da ake yi. Abuja an ka fara na asibiti ta da wannan kuɗin da an ka tara fatu, da kuma masallaci da kuma gidan baƙi, wanda kuma ana nan ana an fara jami'a da waɗannan abubuwan da aka tattarawa. Da haka ana kira ga bayan Allah har yau wannan shekara kuma duk wanda Allah ya ba abin yi ya bara nahi kaso domin wannan aiki da ake yi a ci gaba da kai da shiya. Wannan da inda za ka tunani ashe shekarun da mun ka share muna watsi da abin nan fatunmu, an yi hasara abubuwa da yawa cikin waɗanga 'yan shekaru ƙalilan. Ayyukan da an kai da Manara TV da wannan fatar, aka zo kuma aka yi waɗannan masallaci da makaranta, aka kuma gina wannan, ya ce mashi, asibiti, kuma yanzu ana gina, an fara aikin jami'a duk da wannan fata.
Ashe duk shekarun ga inda an ɗauki wannan salo, baka san iyaka aikin da an kai wa musulunci ba, da baka san iyaka ba. Kuma wani kawai na tunani da aka tunanin a fata ga ta yawan ta baka san abin da aka yi ba. Don wani zaka ba shi sai shi ta 300, a bashi 300 ran nan ko ce wannan nan ba ci, amma ga ta an tara ta zan miliyoyi ana amfani da ita. Da haka ana kira ga bayan Allah da waɗanda suka jiya sauti da duk wanda namiji ko mace, akwai takarda da ake rabawa ta kuɗi, wanda bai da damar layya shi yanki wannan takarda. Akwai ta 100, akwai ta 200, akwai ta 500, akwai kuma wanda ake basuwa, wanda kuma Allah ba iko ya kawo hataran da an kai layya, shi ma a bashi takarda da shaida cewa ya ta isa. Wannan takarda wasu na cewa ba su ba wai an satta ba sai ka abin nan wai don ka a sani na ba, a'a, barranta na daga waɗanda an ka ba amana su tsare, domin da wannan za a tabbatar cewa lallai fata nan ta iso inda an gaci a kai ta. In ka anshe ta ko zuwa ga kai da baka ba komi, amma dai tabbaci saboda security na kusan harkar yau duniya duk ga mu nan dai. Allah ka ruha mana asiri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.